Barkanmu da saduwa a wannan fili na koyon yadda ake gina website. A wannan fili za mu kawo muku dabarun da ake bi wajen gina website na wato na intanet. Idan kuka duba intanet, za ku ga cewa tana ɗauke da shafuka da yawa. To kowane shafi akwai dabarun da ake gina shi. Na farko dai za mu fara koyar da HTML, wato Hypertext Markup Language, da kuma CSS, wato Cascading Style Sheet. Idan muka yi nisa kuma za mu haɗa da JavaScript. Waɗannan guda uku su ne tubalan ginin kowane website. To, kafin mu ɗora, bari mu faɗi cewa kowane ɗalibi da ke bin mu a wannan aji akwai buƙatar ya mallaki wasu manhajoji guda biyu a cikin kwamfutarsa. Akwai manhajojin da yawa, amma yanzu guda biyu dai muke buƙata domin koyar da HTML da CSS. To, manhaja ta farko su ne rukunin da ake kiransu IDE, wato manhajar ginin manhaja. Ana kiransu Integrated Development Environment. Ana musu laƙani da manhajar gina manhaja saboda a cikinsu ne ake rubuta umarnin da ake buƙata kowace irin manhaja ta aiwatar. Akwai su da yawa, akwai na kyauta, akwai na kuɗi. Kamar na kyauta ɗin akwai kamar Notepad++ da kuma Atom. So su nake aiki saboda sun fi sauƙin ganewa kuma ba su da nauyi sosai. Idan kana buƙatar ka saukar da manhajar Atom, sai ka shiga website ɗinsu na www.atom.io. Shi kuma Notepad++ ana iya sauke shi daga website ɗinsu ta www.notepad-plus-plus.org. So waɗannan su ne manhajoji na IDE da za mu yi aiki da su. Sai kuma manhaja ta biyu, wato browser. Browser ita ce take nuna duk irin aikin da muka yi. Domin duk abin da muka yi za mu je browser mu gani ya yi ko bai yi ba. Akwai su browsers da yawa, akwai irin su Microsoft Edge, su Mozilla Firefox, su Bolt, su Chrome da sauransu. To amma a nan ma dai za mu yi amfani ne da Google Chrome ko Mozilla Firefox. Saboda haka sai a laluba a je a saukar da su su zama a shirye kafin mu ci gaba. To madalla, ga Notepad++, ga Atom, ga kuma Google Chrome ɗina. To waɗannan da su ne za mu yi amfani. To tunda mun riga mun yi downloading waɗannan manhajoji, to za mu fara aiki gadan-gadan. Na farko za mu buɗe wata folder inda za mu riƙa ajiye dukkanin aikin da muka yi a ciki, kuma daga nan ne za mu riƙa duba duk irin ci gaban da muka samu ko akasin haka. To ni dai zan buɗe folder ɗina a desktop, sai kuma a zaɓi inda za a buɗe, inda za a fi saurin tunawa. Na zo na right click, na zo new folder, sai na bata suna web 2020. To a wannan folder ɗin zan riƙa ajiye dukkanin abin da nake buƙata domin wannan darasi. To na gaba sai in zo cikin IDE ɗina, ko dai Notepad++ ko Atom, sai in buɗe wanda na ga dama. To yanzu ga shi dai zan buɗe Atom. Na yi clicking a kansa. Atom yana da ɗan nauyi, wani lokaci idan ka danna sai ka ɗan jira kafin ya buɗe, don yakan ɗauki wani lokaci. To gashi ya buɗe. To zai buɗo maka waɗannan shafukan. Wannan shine shafi na farko da zai nuno maka. Wannan suna buƙatar bayani, amma ba sai nan gaba. Sai mu goge su, mu closing ɗinsu, sai mu zo file. A jikin nan akwai inda zai ce maka add project folder, sai kai click, zai kawo ka, sai ka je inda ka yi creating wannan folder ɗin, wato desktop. Sai mu ɗauki wannan folder ɗin web 2020, mu ce select folder. To ga ta ya nuno. Na gaba sai mu yi right click, sai mu ce new file. In kai new file, alternatively za ka iya danna A kawai, character A, sai ka sa index dot, okay, so dot html, dot html. So shi index shine wato Shafi na farko da kowace browser take kallo, domin da shi ne yake yana ɗauke da dukkan adireshin da ke cikin website ɗin. Ana iya rubuta index da HTML kamar yadda na yi ɗin nan, kuma ana iya buɗewa da PHP, ana iya buɗewa da ASP ko JSP ko CHM da sauransu. To bayan mun buɗe, mun rubuta sunan file, folder file ɗin da muke so, sai mu danna enter. Gashi ya fito, mun yi save. Sai mu je desktop. Mun je desktop, ga inda muka buɗe web 2020, ga wannan folder ɗin da file ɗin da muka buɗe. Mun taɓa shi zai buɗe mana, babu komai a ciki. To sai mu rubuta wani abu a nan. Misali mu ce koyon ginin website. Bari na ɗan kwafa na yi shi da yawa mu ga yadda zai fito. Gashi na yi shi, mun yi saving. Sai mu zo browser ɗin mu buɗe. Kun ga yadda ya fito mana a hargitse, ba kamar yadda muka yi shi layi by layi ba a nan. Dalili shine saboda ba mu rubuta wani yare wanda ita kwamfuta ɗin, ita browser ɗin za ta gane cewa ga abin da muke nufi ba. Mun yi rubutu ne sakaka. Saboda haka shine amfanin HTML, wato za ka yi rubutu ne ka rubuta abin da browser ka kake so browser ka ta yi ta nuna maka. Wannan kenan. A darasi na gaba za mu ɗora. Sai an ku.